Da rashi.
Dr. Nasir.
Dr. Nasir kuma?
Yin hakan kamar wata fitina ce.
In har ina da rai, sai na magance duk wata matsalar ki, na miki wannan alƙawarin.
Ni na ce mata ta gudu ko kuma laifin wani yana shafan wani ne?
Kawai ina so ki nutsi ne ki fahimci abin da nake so ki.
Amma dai kin san cewa wajen ki nazo, ba zuwa ne in kalli wayar da kike chat ba ko?
To ina jin ka.
Ban so ka fara magana da ita ba.
Dan na ƙara ganin kin kawo shi a falon nan sai na wulaƙanta ki, kuma shi ma sai na wulaƙanta shi, na gaya maki.
Kakin keke babu lissafin masu iya lissafi a ciki.
Na yi maki miji.
Miji Abba.
Samu da rashi.
Da Allah ki kuma baki. Wuce ki take bani wuri.
Allah ka sa wannan auren ya zama alkhairi a gare ni.
Ɗaukan mataki mai kyau ko mara kyau a soyayya, wannan kuma ganganci ne.
Saboda haka shine burinki, shine muradinki, shine cikar farin cikin tiki.
Anya ku akwai gaskiya wannan lamarin?
Samu da rashi.
To ke faɗa mu, tunda na san ya gaya miki ko me.
Ya faɗa min, amma ni ma kunya ki nake ji, ba zan iya faɗa ba.
Samu da rashi. Shiryawa Mubarak Oto.
To bari in gaya miki, duk inda ta ina tare da ita, kuma ƙudiri na akan ta ba zai sauya ba. Rukayya ta shiga zuciyata har abada, kuma ba zan cire ta ba.
Samu da rashi.
Idan har Nasir ya haka, to wallahi ya cuce ni.
Wannan zargi kike ko kuma a'a tabbatarwa kike yi?
Me yasa sai ka yi haka bayan ka san a ina ƙudirin na?
Ƙarya kike yi, baki isa ba wallahi.
Ke ɗin banza da zaki bani umarni.
Wannan yarinya da kake gani, santa nake.
Aiko ni na san komai, tun daga wanda zai aure ta ya mutu har zuwa wanda zai aure ta aka sace shi, da ma wanda ana ranar ɗaurin auren ya fasa.
Saboda haka ka yi karatun ta nutsu kafin ka yanka hukunci akan ta.
Me yasa ka ce haka?
Saboda
Kamar yaya? Mama, ba kuka ya kamata ki ba. Ina kike tunanin za ta je neman sa? Ko kina tunanin za ta je gun wani ne neman sa? To ta kan Umar za mu fara ko ta kan Shamsu?
Eh.
Me na ka ciki?
So nake ku gaya min inda kuka kai Ahmad.
Me ya haɗi na da shi da har zaka zo neman shi a wajena?
Ni fa ban zo wajen ka ba ne ba, wajen ka faɗi min wata maganganu na daban ba. Na zo ne ka faɗi min inda kuka ɓoye Ahmad.
Wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mai suna Mardisha Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun fara sakin shirin zai zo muku kai tsaye.